To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood mai suna Adam A. Zango. Idan ba ku manta ba, ranar Lahadin nan da ta gabata aka ɗaura auren fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood mai suna Adamu Zango tare da shi da wata fitacciyar jaruma mai suna Maimuna. Lalle wannan aure an yi shi ne cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Sannan kuma mutane da dama lalle sun yi mamakin ganin yadda Adamu Zango ya yi wannan aure, wanda ba a taɓa tunanin cewar lalle za a ɗaura mashi aure a wannan halin ba, ganin cewar lalle Adamu Zango yana zaune bai da lafiya da dama yanzu ko bukukuwa ko fitowa a fina-finai yanzu baya iyawa, saboda har yanzu ƙafarsa tana ciwo tun a watannin baya. Idan ba ku manta ba, kun dai ga irin mummunan haɗarin da ya yi, wanda mutane da dama suke gani lalle tun daga wannan haɗarin motan da ya yi har yanzu ƙafarsa bata warke ba, inda duk inda zai tafi lalle sai ya dogara sanda. To amma kuma abin da ya ba mutane mamaki, inda aka ji kuma kwatsam cikin satin nan aka wayi gari aka ji an ɗaura mashi aure. Aure ne kuma na bazata, ba irin wanda aka ga an saba yi a masana'antar Kannywood ba. Duk da dai yanzu 'yan masana'antar Kannywood lalle sun ƙirƙiro wani sabon abu wanda da kwata-kwata ba sa yin irin wannan abun, shine na yin aure cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Wanda da idan za su yi aure lallai tun tsawon sati 2 ko sauran wata guda za ka ga sun fito a kafafen sada zumunta sun bayyana ma masoyansu domin su musu fatan alheri. To amma yanzu kwata-kwata abin ya canza salo, ba sa yin haka. In dai mutum zai aure lalle yakan bar abin a zuciyarsa ne, sai in bayan an ɗaura wannan aure sannan ya fito ya bayyana ma duniya ta san halin da yake ciki. Domin da dama idan ka kuskura yanzu ka fito ka bayyana cewar za ka yi aure, to fa akwai munafukai, akwai 'yan gulma, wanda da zarar aka ce za ka yi wannan aure, na farko za ka ga duk wasu irin fina-finai da kai a baya, da wanda suka dace da wanda ba su dace ba, za ka ga an ɗauko su ana yanko wani guri inda aka san bai da kyau ana ƙara yaɗa shi a kafafen sada zumunta. Wai ana yin haka ne domin a ɓata maka suna. Abin da zai baka mamaki shine, na farko dai ita jaruman nan da za ta aure ka, dama dai ta san kai ka riga ka yi mata ne. In dai har da gaske ne, duk wani aibu da za a kawo naka lalle ba za ta taɓa ansa ba. Haka kai ma duk wani aibu da za a je a yanko nata a kawo ma, lalle ba za ka taɓa ansa ba. Domin dai ita a wannan rayuwa tamu ta duniya, idan aka ce lalle duk wanda za a ba shi aure sai an tsaya an tsawaita bincike a kansa 100%, to lalle ba za a ba sa aure ba. Domin duk wanda ka gan shi yana yawo a bayan ƙasa, lalle mai laifi shine sunansa, sai dai kawai wani ya fi wani laifi a zahiri. Ya kamata ko duk idan Allah ya rufa mutum asiri, to lalle kai ma ɗan uwansa sai ka rufa masa, bai kamata a ce ka tono ba. Abin da zai baka mamaki shine, shi dai dama aure irin wannan zaka ga na talakawa ma wanda ba shahararru a kafafen sada zumunta ba, shi ma akan je a shiga a samu gutsuri-tsoma irin wannan domin a lalata wannan aure. Ko dai wajen amarya can a je a dinga zuga ta ta ƙirƙiro wasu abubuwa wanda za ta tilasta mijinta sai mata wannan abu, ko yana da halin yi ko bai da halin yi. To a ƙarshe wajen wannan tilastan, a ƙarshe sai ka ga wannan aure ya lalace. Domin da dama an sha yin haka. Wani lokaci za ka ga ranar ɗaura aure sai wani abu ya bujuro sabo, wanda a ƙarshe sai ka ga a wannan rana an fasa wannan aure. Wani lokaci ma sai ma an riga an ɗaura auren nan, kai amarya sai ka ga ya gagara. Kuma ba wani abu ke kawo irin wannan ba, mafi yawanci rashin haƙuri da kuma munafukai 'yan gulma masu shiga su fita, su ce an yi can, an yi can, da abin da aka aikata da ba abin da ba aikata ba su ce an yi. Kuma yau dama irin waɗannan munafukan idan aka ce za a bi ta nasu, to lallai babu wani abin arziki da za a ƙara yi, sai dai kullum a ƙara yin abin tsiya. Domin irin su idan sun ga an je an yi zina kuma suna nan, shi ma sun sa ido, sai su je su kirawo 'yan sanda a ɓoye su ce an wane yana nan yana lalata 'ya'yan mutane. In kuma aure je zai yi, shi ma su je su kai suka su ce can yayi kaza, can yayi kaza, a ƙarshe kar a bashi aure. To shi yasa yanzu ɓoyewan kawai shine yafi muhimmanci. Duk abin da za ka yi lalle ba aure ba, ka ɓoye shi cikin sirri, kar wani.
Wanda ya ji kar wanda ya gani. Bayan an riga an yi shi daga baya, ka iya bayyana wa mutane. In ma ba ka ga baka da ra'ayi, ka bayyana wa mutane kawai, ka ƙyale su. In ya so a dinga yaɗa jita-jitan cewar wane ya aure. Kaga dama dai kai baka fito ka faɗa ba, aka ji a bakinka. In ka ga dama ka iya ma fitowa ka Musa, lalle ka ce ba a yi ba, tunda dai lalle babu wanda ya ga hotonka na cewar lalle an riga an yi, domin ba dole ba ne sai dama sai ka fito ka faɗi sirrinka. Ɓoyewan ya da matuƙar amfani, domin idan ba ku manta ba, shi kanshi a shekarun baya jarumi Adam A. Zango kowa ya san ya auri mata daban-daban, amma a wancan lokaci dukansu wa'innan mata ya sike su. Sanadiyar haka kuna gani babu irin munaficin da munafukai ba su zo suka dinga yi ba a kafafen sada zumunta, inda suka fito ƙuru-ƙuru sa zargin cewar jarumi Adam A. Zango lalle mutum ne mai auri saki, kuma duk matar da ya aura lalle sai ya sike ta. Inda a wancan lokaci lalle akwai mata da dama masoyansa waɗanda suka fito suka ce lalle su suna kan layi, idan zai aure su kullum ya dinga saki, lalle su ba su daina aurensa ba, domin an san kaddarar shi ta zo a haka. Inda kuma shi jarumi Adam A. Zango lalle duk irin wannan magana da ake mishi lalle bai taɓa kula ta ba, lalle ya shiru ya ƙyale, amma bai taɓa tunanin cewa shi kanshi a yanzu zai aure ba. Amma kuma ko me ya gani daga baya yanke shawara inda aka ɗaura wannan aure. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mai ina kira ga gwamnoni, wasu gwamnoni guda uku. Na farko, gwamnan Zamfara Dauda Lawal. Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa mutane bayanin abin da gwamnatin tarayya ke yi na zagon ƙasa ga harkar tsaro. Ka hito ka yi bayani. Ina kira ga gwamnan Katsina Dikko Umar Radda, ka hito ka faɗa ma al'ummar duniya zagon ƙasa da gwamnatin tarayya ka yi game da harkar tsaro. Ina kira ga gwamnan Sokoto Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah, ka hito ka faɗa ma duniya ga halin da aka ciki, ga macin da aka yi muku, dole sai an wa 'yan ta'adda mahita. Wallahi in ba ku yi haka ba, sai Allah ya tsaishe ku ya tambaye ku, saboda ka'idar da manzo Allah ya ba sa yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamutu wa huwa gashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi janna. Ba wani bawa kowane na da Allah zai bashi abin kiyo ya yarda ya mutu ranar da duk ya mutu yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo. Gwamnoni, an san baku da soja, baku da yan sanda, yan sa kai da kuke ɗauka an hana su. Yanzu duk wani wanda an ka ba bindiga Zamfara don ya kare kai, an yi amfani da ofis ɗin NSA an dakatar da su, an hana su kai masu Bello Turji hari. Wanda ya ce ba haka bai kai Murtala Bello kotu. Haka Sakkwato an ɗauki 'yan sa kai don su kare. Abinda zai baku mamaki, saboda rashin sanin Allah, a arewacin Najeriya, don Allah mu kawo sa kai ta'addanci? In babu ta'addanci, sa kai bai mutu ba. Amma duk wanda ya tashi bai kamata ana barin yan sa, to an ji bai kamata a bar yan sa kai ba, to su yan ta'adda a bar su. Wallahi kowa ya zama yan sa kai. In kana da kuɗi, wallahi ka so hitila kwai mai dogon haske ka raba ma makwabtanka. Na rance da Allah, a kama ka da bindiga ya fi sauƙi sama da katon banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗauke ka, ya ɗau uwarka, ku biya kuɗin fansa. Yanzu lalacewa saboda husu jami'an tsaro an yi discouraging ɗinsu. Ku kalla ku ga bidiyo na yana yawo fa, yan ta'adda sun haka ma mutane Zamfara, sun kace sai an kawo kuɗin fansa. Kusa abin da ya faru, an ka zo an ka haɗa kuɗi cikin buhu, an ka ɗauka an ka bi hanya, an ka cimma jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun ka tare buhun kuɗi, ga buhun kuɗi, ina za kuna? Sun ka ce yan uwanmu za mu anso. Lalacewar Najeriya wai ta kai wai su jami'an tsaro sun ka ce wai ba mu da abin da za mu yi muku. Don haka yanzu abin da ɗaya muka so, ku bari mu yi muku bidiyo, ku zo in kun ka kai kuɗin kun ka amsa ƴan uwanku, su ma in sun ka dawo sai mu yi musu bidiyo mu tura ma manyan mu. Ma'ana manyan su da sun ka ce ka ayi, wallahi abin da zai yi muku ishara, abin da kuka faruwa, an ka ɗauki kuɗi naira miliyan 25 an ka zo aka kai ma ƴan ta'adda, kuma sun haka kashe mutane, kuma sun ka kashe miliyan 25. Waɗanda mutane da an haka kashe Zamfara mutum 30 da ƙari, don Allah ko zamanin jahiliya an yi haka? Sun kama mutane sun ce a ba su kuɗin wasa, sun amshi sama da naira miliyan 50, sun bi su sun ci gaba da yankewa. Wai ka samu wani katon banza ya ce wai tattaunawa da su shi a daidai. Saboda mi? Saboda Allah ya ara mai dama. To ba shi zai baka mamaki ba. Yanzu wani wa martani ku ce 'yan siyasa. To abin mamaki, yanzu karnukan farauta za ana a samu saboda lalacewa. Kai, manzo Allah yayi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwaɗi malamin fada, manzo Allah ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharfa lidinihi. Karkeci guda biyu, ba kura ba, masu jin yunwa a tura su cikin garge, bannar da suka yi bata kai bannar da mutum ke yi cikin addini ne ba. Yana son girma, yana son kuɗi. Ko sa abin da 'yan siyasa kai yanzu, ba Murtala Asada ya soke su ba. Yanzu kawai kira za a yi a karamakallahu, Ga malamin ganan ya soke mu a to ranka daɗe, bari za mu sa ai maimar. Wallahi ni walastu binajin min maqalati da'ini walau kuntu fi qarin ala jabalin wa'arin wa man zal ladhi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina hafiyatay nasar. Mu abinda muka cewa gwamnatin tarayya ta ɗarme ma 'yan ta'adda gindi arewacin Najeriya. Mu abinda muka ca ba da gaske aka faɗa da su ba. Duk sadda an ka gaza a kai su ƙasa, sai a hito da maganar sulhu, suna samun mai da makamansu, sun ka amshi 'yan uwansu, sai su koma su tare. Wallahi 'yan ta'adda na nan waɗanda sun kai hawan kujeri suna tafiya aikin hajji. DSS sun kama Sokoto, sun kama Katsina, sun kama Kaduna, amma wallahi da yawa yawan su an yi amfani da maganar sulhu an amshe su. Muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah ya isan mu mutanen arewa. Kuma wallahi yaƙi da aka yi da 'yan ta'adda akwai ƙabilanci. Shikenan wasu ba su yadda a yaƙi, to ku faɗa musu su bar kashe mu. Duk inda ka ji ƙungiyar mu yace Allah ta yi magana, wai sai ta ce wai an kashe mata shanu Benue, an kashe muku shanu Benue. Ga mutane na ana kashe, ba ku magana. Kun taba jin wata ƙungiya ta Miyetti Allah ta hito tana kaza? Shi yasa nika cewa wallahi duk mutumin da kun ga ya zauna wai yana jiran waɗanda shugabanni su kare shi, ya wahal da kai ne ga banza, saboda babu adalci. Hadisi ingantacce, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shugabanni masu adalci, masu daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa, ba su kabilanci, ba su bambantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsitina inda Allah ala manabiran min nurin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Innal muqsitina inda Allah, lalle shugabanni masu adalci a wurin Allah ranar alkiyama, ala manabiran min nurin, suna bisa mimbarori na haske. Duk shugaban da ya zama adali, manzo Allah ce mimbari za a mai na haske. Su wane ne shugabanni masu adalci? Manzo Allah ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim, su ne waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu, suna daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa, wa ahlihim, da iyalinsu, wa ma wallu, da duk abin da sun ka jibinta. Waɗanda an ka ba harkar tsaro arewacin Najeriya, wallahi ba su adalci. Waɗanda aka yi da 'yan ta'adda ba su bari in sun ka gaza a kashe 'yan ta'adda manya waɗanda a kwamandodi, sai su dakatar da jami'an tsaro. Ina faɗin wannan ina maimaitawa, sojoji suna ƙoƙari, DSS suna ƙoƙari, amma manyan banza da sun ka samu kujeri su ka zalunta mu. Muna roƙon Allah ya kare su. Akwai wata magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.